أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين. ونشهد أن سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan dandali mai albarka na Jam'iyyatul Hidaya da kuma al'umma masu albarka. Idan ba manta ba, sati da suka wuce karatu bai zo ba saboda ina tare da mura. Wannan ita ce ta zamanto sanadiyan da yasa ba mu yi karatu ba. Amma cikin ikon Allah, yau kuma mun sake saduwa a wannan sabuwar sati mai albarka kuma cikin yini mai albarka, wanda ta dace 24 ga watan Jumada Ula, rana ta Asabar, hijira ta Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1439. Ita ce kuma yini da ta yi daidai 10 ga watan Fabrairu shekara 2018. Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya matuka, kuma salati da sira da aminci su tabbata bisa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad tare da iyalansa da sahabbansa da waɗanda kuma suka biyo gurabunsu domin tabbatar da gaskiya. Yayin uwa musulmai masu albarka a cikin wannan dandali mai albarka, Jam'iyyatul Hidaya, manya-manyan malamai na da kuma yan uwaye na almajirai. Idan ba manta ba, hadisi da muka tuke a cikin wannan littafi mai albarka, Arba'unan Nawawi, hadisi ne na 18. Yau cikin ikon Allah kuma za mu tashi kan hadisi na 19. Allah ya mana jagoranci wurin karantawa daidai da kuma fassarawa daidai da kuma aikatawa daidai. Allah sa mu duka mu yi tarayya wurin samun lada. An Abi Abbas Abdullahi bin Abbasin radiyallahu anhuma qala: كنت خلف النبي صلى الله عليه وآله وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في شدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا. An karɓa wannan hadisi wurin Abdul Abbas, Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, yardan Allah su tabbata gare su duka baki ɗaya. Qala, ya ce: kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yawman. Yace na kasance wataran ina bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin darajoji na sahabbai a samu wasu daga cikinsu sun keɓancu a cikin wani hali tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ake iya samun wasu Suna iya zama bayan dabban hawan Annabi Muhammad tare da Annabi Muhammad. Daraja ne wanda yake suke samu. Ka samu wani sahabi ko wani sahabi ya tsinci kanshi shi da Annabi su biyu kaɗai suna tafiya a cikin wani hali, wannan wani keɓantaccen daraja ne wanda Allah ke iya ba sahabbai. To wannan yana daga cikin daraja da Abdullahi dan Abbas ya samu tare da Annabi Muhammad, yana tafiya, Annabi Muhammad na gaba, yana tafiya bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ba ƙaramin daraja ba ne, cikin sahabbai daidaiku ne suke iya samun irin waɗannan. Faqala, shi Annabi ya ce, ya gulam, ya kai yaro, domin Abdullahi dan Abbas yaro ne, domin yana daga cikin sahabbai matasa. Ya ce, inni u'allimuka kalimati, ni zan sanar da kai wasu kalmomi. Ihfazillaha yahfazuka, ka kiyaye Allah, Allah kuma zai kiyaye ka. Idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni u'allimuka kalimati, kada ka roki tsammanin cewa kalmomi ne kamar yadda muka fahimce shi da yaren Larabci. Kamar yadda muke fasara kalma, akwai bambanci tsakanin shi da jumla. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana a nan ba yana maganan kalma yadda muke fahimtar shi da Larabci ba ne. Yace inni u'allimuka kalimatin, ni zan sanar da kai wasu jumloli wanda zai amfanar da kai. Domin akwai lokacin da jumla a ka'ida ta Larabci ake iya yin amfani da shi a ce kalma. Domin da muka kuma koma cikin Alkur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala cewa ilaihi yas'adu kalimatu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Kaga ne ce ilaihi yas'adu kalimatu tayyib, kuma kalimatu tayyib shine ne, shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ka kalmar la ilaha illallah jumla ne, ba kalma ba ne. Amma Allah ta'ala ya ce ilaihi yas'adu kalimatu tayyib. To shi yasa wannan yana tabbatar da cewa kamar jumla ne, wasu jumla ne masu tsada wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake son ya fahimtar da Abdullahi dan Abbas. Malami alfina cewa kalamuna lafzun mufidun kastakim wasmun wa fi'lun summa harful kalim. Yace wahiduhu kalimatun wa kaunu am wa kalmatun biha kalamun qad yu'am bil jarri wa tanwin wa nida wa al wa musnadun ismu tamyizun hasan bi ta fa'alta har zuwa ƙarshe ne. Amma abunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake nufi da shi, yake nufi da kalma nan, ma'ana jumloli. Na farko shi ce mishi ihfazillaha, ka kiyaye Allah, yahfazuka, Allah zai kiyaye ka. Ta kaka mutum zai iya ya kiyaye Allah? Yanda mutum zai kiyaye Allah ne, ka kiyaye dokokin Allah. Duk abin da ya danganci al'amur wan nahi, abin da ya danganci horo da hani, ka yi ƙoƙari ka kiyaye shi. Abin da ya danganci adalci, gaskiya, ka yi ƙoƙari ka kiyaye shi. To waɗannan da makamancinsu su ne dokokin Allah. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mishi ihfazillah, ka kiyaye dokokin Allah, yahfazuka, Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai kiyaye ka. Akwai malamai da ke cewa abin da ake nufi da ihfazullah, ka kiyaye Allah, mana ka kiyaye addinin Allah, ka ba da muhimmanci wurin kulawa dangane da duk abin da ya shafi addini. Kar ka zamanto ci baya dangane da abin da ya fahimci addini. Domin idan ka kiyaye addinin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala shi ma zai kare ka ya kiyaye ka. Domin Allah ta'ala ya ce in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Idan tansurullaha, in tansuru dinallahi, idan kun kiyaye addinin Allah, yansurkum, Allah subhanahu wa ta'ala shi ma zai kiyaye ku, wa yusabbit aqdamakum, Allah kuma zai tabbatar da gaduganku, ya ba ku ƙarfi, ku samu goyon baya ta yanda makiya ba za su iya su in muku ba, ko da ma sun tasar zuwa gare ku. To don haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana gaya ma Abdullahi dan Abbas ya kiyaye addinin Allah, ya zamanto mai riko da addinin Allah, duk abin da yake ya saba wa addinin Allah ya nisanci wannan abin.
Duk wanda yake abin da yake ba karantarwa ba ne ta Annabi Muhammad, ba kuma koyarwa ba ne ta Alkur'ani ne, to yayi ƙoƙari ya nisanci wannan abin. Idan mutum in ya kama abin da yake ba karantarwan Annabi ba ne kuma ba Alkur'ani ba ne, lalle mai shi ya karkata. To duk wanda kuma ya riki wani abin da ba Allah ne ya karantar da shi ba, ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar da shi ba, to me shi ya karkata, shi Allah kuma ya kara karkatar da shi. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum. To don haka duk wanda ya kama hanyar shari'a, Allah subhanahu wataala yana kara mishi shari'a ne. Wallazina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗi cikin suratul Qital. Waɗanda allazina ihtadaw suka nemi shari'a, suka bi hanya madaidaiciya, zadahum huda, shi Allah ya kara musu shari'a. Wa atahum taqwahum, Allah kuma ya kara musu tsoron Allah. Shi yasa ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allah ta'ala cewa wallazina jahadu fina, waɗanda suka yi fama, suka yi ƙoƙari, suka nuna jarimtakansu ta hanyar Allah. Allah ce lanahdiyannahum subulana. Musu Allah subhanahu wataala za mu shiryar da su daga hanyoyinmu daban-daban, kuma mu bar wannan shirya ya zama musu hanya ne na sauƙi, ba saboda kuma ba sun bi shiryarmu. Allah ce wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allah subhanahu wataala yana tare da ainihin masu kyautatawa. Sha Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ce da shi, ihfazillah, ka kiyaye dokokin Allah, tajidhu tujahaka, zaka samu Allah subhanahu wata'ala duk inda kake buƙata. In dai ka kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala, zaka samu Allah subhanahu wata'ala a duk inda kake buƙata. Ihfazillah tajidhu tujahaka, ka kiyaye dokokin Allah. Idan ka kiyaye dokokin Allah, zaka samu Allah subhanahu wata'ala a gabanka. Ma'anan zaka samu Allah subhanahu wata'ala a gabanka, zai zamanto yana gabanka ne, ya dulluka ala kulli khairin wa yuqarribuka ilayhi wa yahdika ilayhi. Allah subhanahu wata'ala zai zamanto jagoranka, yana nuna maka dukkanin wani aiki na alheri, dukkan wani abin da zai ka maka shiriya, ya kare mutuncinka, ya barka wanye duniya lafiya. Wannan ababa ne Allah subhanahu wataala zai ta nuna maka. Sa'annan kuma duk abin da zai kawo maka cin mutunci a duniya, zai kawo maka ragowa ta imani, zai kawo maka ta hallaka, zai ja maka kushi ya fadu tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala, shi ga Allah kuma yana nisanta ka daga barin wannan abin nan. Cewa Allah zai zama to jagoranka, ba Allah karan kanshi ne zai sauko kana gan shi kiri da muzu zai zo yana nuna maka alheri ba. A'a, Allah zai tura wani bawan Allah ne wanda yake ya fi ka ilimi, ya fi ka imani, kuma mai tsoron Allah fi da naka. Shi ya zo yana nuna maka ga abin da za ka yi ka samu biyan buƙata wurin Allah, ga abin da za ka yi ka samu imani, ga abin da za ka yi Allah ba zai kushi da kai ba. Shi ya zama to kamar malamin ka kenan wanda Allah ya sa shi a gaban ka kenan yana nuna maka alheri. Duk inda za ka shiga, shi Allah na haɗa ka da mutanen kirki, suna nuna maka hali na kirki, suna nuna maka tabi'u na kirki, suna nuna maka addini na gaskiya. Domin addini da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, addinin Islama babu karkata a kai. To shi yasa dukkan wanda ya daidaita, ya miku, ya kimsu, to shi Allah subhanahu wataala kuma ya ta hada shi da kimsassun mutane, ya hada su da mutanen da yake su kuma suna kan hanya madaidaiciya. Saboda addinin Musulunci addini ne wanda yake la iwaja fiha, babu wata karkata, babu wata gargada dangane da addinin Musulunci ga wanda ya riki wannan addinin Musulunci akan ka'idan Alkur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta'ala ce mana: alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Yace qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina allazina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana. Allah ta'ala ce mana: alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba.
Dukkan dangin yabo da godiya ya tabbata ga Ubangijin da ya saukar da littafi zuwa ga bawan shi. Walam yaj'al lahu iwaja, wanda bai sanya karkata zuwa gare shi ba. Qayyiman, addini ne mai kakkiya, littafi ne, haske ne gamsassiya, li yunzira basan shadidan, da Allah subhanahu wataala ya danka shi a hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin ya zo ya yi gargaɗi dangane da wani tsanani da zai samu bawa.